Mullaki malam ya ce suna da ujira, suna da lada, irin sai a kwatanta irin ladan da ya kamata a bayar a al'adance. An gane, wajibi ne mamallaka wannan abun su bayar a nan ne kawai. Amma ba haka ba, duk wani abu da malam mutum ya zo ya ma ba tare da kasa shi ba, ba sai ka biya shi ba, sai a wannan ɓangare guda biyu nan ne kadai akan iya biya. Saboda a nan wajen hassun wa targhibun, an zaburan ne, an kwadaitar ne fi inqazil amwali, wajen tseratar da dukiyoyi min alhalakatan, daga halaka. Dan idan al'umma suka san a shar'ance ma an ce ba a ba da komai ko an gane, ba za su ringa yi ba, kowa ya ga ya share kawai. Amma idan ya san cewa ai a shari'a an ce idan kai fafutuka ka tseratar da wannan bawan ko ka tseratar da dukiyar wannan bawan Allah, akwai dan wani insafi, dan alheri da za a ringa yi, kaga sai ga mutum suna yi. Baka da ka'ida kai kuma nan in ka zo ka ce to ni na saka, ka ce ka kuwa ai ko ba ni na saka ba ma, da ba dan na ɗauko na kwato ma dukiyar nan ba da dukiyar ka ta hallaka. To a nan wajen zai iya kai ka kotu ma dole a shari'a, tunda an ce illa fi raddil abiki aw takhalis mata, in ya kai kotu dole sai kai ma an tasa saka ce kai da ya ƙyale ma dukiyar miliyoyin kuɗi ne zai salwanta. To kai ma a nan a haƙi sai ka laliba al'adance irin wanda ya kwatankwacin irin wannan aikin nawa ya kamata a biya shi, sai a biya shi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka abin da makaranta, sai mu tashi babu luqlati. Dan mu dan taba wancan littafin ko bulugul muna, kamar jiya ba mu dan taba shi ba, bari mu dan taba shi yau. Bulugul muna bi ma'ani al asma'il husna, za mu tashi suna alqayyum ne ko? Alqayyum za mu tashi ko? Sunan Allah alqayyum. Hujjarsa cikin alqur'ani, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaji ko? Allah ya sa kansa wannan suna al-hayyu al-qayyum. Da wancan satin ko shekaran jiya mun yi al-hayyu, to ga al-qayyum. Al-qayyum ma ma'ana al-qayyum? Sunan Allah al-qayyum huwa al-qa'im bi nafsihi, shine wanda ya dogara da kansa, shine ma'ana al-qa'im. Duk cikin mu babu wanda ya dogara da kansa, shi ko Allah ya dogara da kansa, dan baya buƙatar ya zuwa kowa. Al-mustagani an halqihi, wanda ya wadatu ga halittarsa, baya buƙatar kamai. Ta abunan da kai ga kana yi wai na ibada, wallahi baka ba, Allah baya buƙatar ya zuwa gare ka, baya amfana Allah komai. Wa huwa al-muqimu, har yau kuma shine wanda ya tsayawa li kulli man fis samawati wal ardi. An gane, duk wanda yake sammai da ƙasai kuma, ina fatan an gane ko? To malam Allah ne ya ɗauke ɗaukar nauyin su, domin fahum al-mubtaqiruna ila Allah. Komai da ka sani, komai halittar sammai da halittar ƙasai suna da buƙatuwa zuwa ga Allah. Shine ma'ana al-qayyum, wanda ya dogara da kansa, wanda kuma kowa ya me ya dogara da shi. Kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah, Allah bai da buƙatuwa zuwa kowa, shine ma'ana al-qayyum. Kuma komai kowa da ka sani yana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alwarisu, sunan Allah alwarisu, hujjarsa Qur'ani, qala Allah ta'ala wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithuna. Kaji haka Allah ya sawa kansa suna, wa nahnu alwarithuna. Alwarithu, ma'anar kalmar warisu, sunan Allah alwarisu, huwa albaqi, shine wanda zai wanzu ba'da fana'il halqi, bayan karewa halitta, shine ma'anar alwarisu. Wa jami'ul ashiya'i, gaba ɗayan komai, tarju ilaihi, suna koma zuwa ga Allah ne, ba da fana'i ahliha, bayan karewa ahalinsa, shi zai gaje komai, shine madaman nasa ne, kayansa ne, komai zai kare, komai da ka sani na duniyar nan zai kare, sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya wayi gari babu komai. An gane, kayan kowa na koma zuwa ga Allah, Allah ne kai zai wanzu. Wa kullu ma fi aidina, kai duk abin da yake hannun mu huwa amanatu, malam amana ce. Sata'udu yawman, lalle wata rana za ta koma ila malikiha, zuwa mamallakinta, azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya kenan. Komai da ka sani, domin haka tsinkin raginka haka tik da kai tsirara malam, za a samu wannan kyalle a je kai ka kabari. Yanzu wannan abin duk ba ka bar shi a nan ba, to wanda ka bar wasu ma duk za su tafi. Shine ma'ana zana Nana nan za a wayi gari duk duniyar nan ba kowa, ta zama kango. Kamanta Allah ce shi halitta ya zo ya saka mu. An gane, komai haka za mu bar shi, ina gwalagwalan, ina arzikin, ina komai, haka za mu bashi sai ya koma zuwa ga Allah. Shine ma'ana alwarisu. Almaliku, sunan Allah almaliku, hujjarsa Qur'ani, qala Allah ta'ala, Allah ya ce fata'ala Allahu almaliku. Kaga almaliku gashi nan, fata'ala Allahu, Allahu sunan Allah ne, Al-Maliku sunan Allah ne, Al-Haqqu sunan Allah ne. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Me ma'anar sunan Allah Al-Maliku? Allazi lahu al-amru wan nahyu, shine mamallakin komai kenan, shine wanda ya mallaki umarni da hani, wala galaba da rinjaye. Shi zai ce ayi, shi zai ce a bari, kuma shi zai ya fi ƙarfin kowa. An gane, mamallakin komai shine ma'anar almaliku. Wa huwa almutasarrifu, shine mai tasarrufi fi halqihi, a cikin halittarsa, bi amrihi wa fi'lihi, da umarninsa da aikinsa. Shi zai ce ayi, an gane, shi kuma duk wani aiki shi zai sarrafa. Duk wani abu da yake gudana a gidan duniyar nan, Allah ne yake aiwatar da shi. Ba wani abu da ya isa ya fita daga sarautar Allah, daga mulkin Allah. Falaysa li ahadin, kaji ba wani ba shi da wata dama, an gane, alaihi ga Allah, fadalun, ba wani wanda yake da wata falala fi qiyami mulkihi, cikin tsayuwar mulkin Allah, aw ri'ayatihi, ko kuma me wajen kulawa da mulkin Allah. Ba wani wanda zai ce to ai falala ta ce, ni na tsaya maka, ni nake kula da mulkin. Kamar da yanzu zaka ga an samu wani sarki ne, amma fa hoto ne, akwai wanda su suke me su suke ainihin jujjuya mulkin, ko ba haka ba ne? Ba dan su ba mulkin nasa ma ba zai yi tafiya ba. Sai sun ce a malam mu ne fa fuloganka, dan ba dan mu da mulkin ma bai tafi ba. Allah bai da wannan. Ba wani wanda ya sai wa Allah kwakwara, ba wanda ya sai ce Allah ya mu muke zartan ma da hukuncinka. Ya ba fulogai, ba shi da fulogai, shi kadai. Ba wanda ya sai ce Allah ai mu muke da, dan ba dan mu ba da mulkin kan bai ci gaba ba. Allah kadai shi yake da yasa yake almaliku, shine cikakken sarki. An gane. As-samadu, sunan Allah as-samadu, sai mu tsaya nan mun karanta shi ko. Qala Allah ta'ala, hujjar sa Qur'ani, Allah yana cewa Allahu as-samadu, Allahu as-samadu, as-samadu. Sunan Allah as-samadu shine huwa sayyidu, shine shugaba, allazi kamula fi su'udadihi, wanda kuma shugabancinsa yake cikakke, wanda ya cika a cikin shugabancinsa. Duk wani shugaba ya kasa mai tawaye ne, to ai ya Najeriya ne, ko ba haka ba ne? Iya Kano ne ai. An gane da kyau ko? Eh, iya duniya ce ma kaga ya mallaka kuma lahira. Balantana yanzu akwai wanda yake mallakar duniya gaba ɗaya, sai dai wani fata da nasa, wani ɓangare nasa bai isa ba. Allah shi kadai ne yake da cikakken sarauta, cikakken iko. Wa huwa allazi, sannan yana da ma'ana ta biyu kuma ma, dan as-samad yana zuwa da ma'anar shugaba mai cikakken iko. Sannan yana da ma'anar wa huwa allazi taqsuduhu al-khalaiqu, shine wanda halitta gaba ɗaya suke nufarsa fi hawaijiha, a wajen bukatunta kullaha baki da, shine ma'ana as-samadu allazi yasamudu ilayhi al-khalaiqu, wanda halittu suke bukatuwa zuwa gare shi. Saboda me? Li'azimi iftiqarihim ilayhi, saboda yawa, saboda girman bukatuwarsu zuwa ga Allah. Kowa da ka sani matsiyaci ne, talaka ne, yana da bukatuwa zuwa ga Allah. Dole ne wallahi, duk inda ka kai da wadata wallahi kana da bukatuwa. To a yanzu cikin ka zai murna ma, ya za ta kai gaidi. Ko wannan ya isa ko ka ce yana kan doki ya rinka gumi, ya rinka gumi mala. Ina fata an gane. Ka ce ranka da menene, ya ce turoso, tafi da shi ban daki, turoso ne ba. An gane, in baka in ka isa ka ce ba za ka yi turoso ma wannan. Dole mala ya ka buƙaci zuwa ga Allah ta kowane ɓangare. Fa huwa allazi yut'imu, shine wanda yake ciyarwa, amma ba shi kuma wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Shine ma'ana as-samadu. An gane, baya cin abinci. Shi yasa kan sa in suka ce as-samadu shine duk wanda an gane da kyau yake da ciki ma. Ina fata an gane, yana da bukatu, Allah bai da ciki. Ina fata an gane, wanda shine wanda yake ciyar da kowa da ka sani, amma shi kuma Allah ba wanda ya isa ya ciyar da shi. To ya Allah muna bukatuwa zuwa gare ka dan sunanka as-samadu, sai mu tsaya a nan. Dan sunanka as-samadu ya Allah. An gane, muna da bukatuwa zuwa gare ka. Bi ismika Allahu as-samadu allazi lam yalid wa lam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan sunanka ya Allah as-samadu, kai ne as-samadu. Allah muna da bukatuwa zuwa gare ka matsananciyar bukatuwa. Allah muna da bukatuwa zuwa gare ka matsananciyar bukatuwa. Kai ne mai ciyarwa, ba wanda ya sai ciyar da kai. Allah ka ciyar da mu. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa.
Allah ka yaye mana tsananin rayuwa. Allah kuncin rayuwar nan, tsadar rayuwar nan, Allah al'amura suna tsananta, Allah ka yaye mana tsadar rayuwar nan, ka ije mana Allah. Mu ne masu buƙata, mu ne masu ci, Allah kai baka ci. Allah ka azurta mu da abin da za mu ci, mu wadata da shi, ya haramaka dan rahamaka Allah, dan jin kanka ya Allah. Allah ka sassauta, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka sa in zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Ya Allah ka biya mana bukatunmu, ya Allah ka biya mana bukatunmu, ya Allah ka biya mana bukatunmu. Anta samadu, anta samadu, anta samadu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin, amin da rahmatsa. Amin.